Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. To, ka san baki ya san abin da zai faɗa, amma bai san abin da za a mayar masa ba. Ni a gani na, mai girma gwamna shine da jiha, kuma jiharsa ce, amma su 'yan tallan gangan so ke ɗora wa gwamnatin jihar Kano wani laifi, ya ce ya zo zai aiki an hana shi. Amma isani akwai hurumin da ya kamata ya je yi aiki. Yau shekara nawa da ɓarje hanyar Gwarzo zuwa da yi, bai je ya yi ba. Nan ya zo neman suna da kalan fitina, yake cewa zai zo yi aikin hanya. Ya je aiki inda ya kama, nan kuma ya bawa mai girma gwamna huruminsa ce, jiharsa ce, kasuwarsa ce, kuma abin da gwamna yake so, ko an ki ko an so, yi za a yi akan.
To amma yana ganin kamar tallafi ne na ihisani domin faranta ran waɗannan mutanen kasuwa.
Yanzu guraren da hanyar da ta lalace take ta kashe mutane a hanyar Gwarzo zuwa Kabo, bai je yayi ba, sai anan Farm Center zai nemi suna. Karfa ka manta, mun tafi mun bar 5 kilomita ta garin Kabo, amma bai je yayi ba. Kuma dawowa Injiniya Abba Kabir Yusuf da ni aka je aka nama da aikin hanya, amma ƙare. Me yasa bai ba? Me yasa bai sa sola a can ba? Me yasa wannan hanyar sai da suka ga shekarar zaɓe ta to, yau bai kwana 30 ba, aka fara kawo kaya, wai ana rugujewa mutane gidajen mai da gidaje, an zo za a aiki? Shi ma aka yi zaɓe aka tafi, shikenan, haka za su ƙwaya kayan su tafiya su, ba za su yi aikin ba, suna yawon takardar kwangila.
Amma da an bar shi yayi wannan aiki a kasuwar Farm Center, ba an rage gwamnatin ku aiki ba?
Ta aka aikin yi mata yawa? Aiki bai gwamnatin jihar Kano yawa. Aikin ma neman sa take, ta buge nan, ta hirya can, ta gyara nan. Saboda haka wannan kalan fitina ne izo yi, amma shi ya san akwai masu buƙata a Kabo da Gwarzo.
Kamar ya akwai masu buƙata a Kabo da Gwarzo?
Wannan fitilun ya yi yanzu wannan aikin hanyar da ya karce mutane ya bata bai ba, yanzu ne yake son, yanzu ne ya dawo yake so ya yi, ko kuma a'a, a Farm Center kawai ake da buƙata?
Wai gani ake kamar kuna ƙoƙari ne ku sare mai fuka-fuki, zargin da ake na dan ya fito kila yana son ya yi takarar gwamnan Kano.
Dama can ba fuka-fukin, ko matashiya ba samu, dama can ba fuka.
A duk wannan gari ya amsa zai yi takara, zai yi takara, a ce ba fuka-fuki.
A to, ka manta takarar Dan Hassan? Sanda ni na je na samu mahaifin Dan Hassan, na ce ko kura ba zai ci ba, kuma ya ci kura.
To amma shi wannan kamar ana ganin ai ya kanka ne kanan gaba ɗaya, ko ina ana jin amansa a matsayinsa na mataimakin shugaban majalisar dattawa.
Kamar wani irin amo? Amo na ɗibo a shekas ko amo na shafa danga mai?
Shafa danga mai kuma?
Eh.
To ai sai ake ganin kamar ita kanta dangar in an shafa mata man za ta yi hasken da watakila in an jingina da ta za a iya jin daɗi.
Ai duk sanda aka ce an sha kafa danga mai, ai shine ƙarshen aikin banza. Ba abin da zai daɗa a danga an kai ba mutum, sai dai in ka taba ta ma taɓa ta ka.
Kuna so ku ce kenan a guraren da yake aiki ba muhallin ma da ya dace yayi yake zuwa yayi ba?
Ai ba abin da ya dace, shi da kansa ya san ba abin da ya dace yake ba, abin da yake so yi na riyahi yake, amma abin da ya dace ya tafi gabo yi.
To ai shi kamar ya ce yanzu ya fi ƙarfin siyasar maganar yankin ma Kano ta Arewan baki ɗaya, magana ake ta jihar Kano ko kasa ko arewa.
Me yasa muke gyara mazaɓarsa inda ta fito? Ai sun fi kowa buƙatar sola, sun fi kowa buƙatar hanya, sun fi kowa buƙatar ruwan sha.
Baka ga university ya kai wa garin ba, ya kai filin bal stadium su
Ni nan ba kwana 14 ba na je university ɗin nan, ka je ka ga inda gurin ke a gargaje.
Baka ga titunan da ya yi a mazaɓar tasa ta Kabo ba, ko ina ya yanka ya yi titi?
Shine na ce ni na je na gani, na je Gode, na fito ta Dugabau, na zo na ga wannan duk shirman da aka yi.
To honorable, a ƙarshe me za ka ce dangane da duk wannan raɗe raɗin siyasa? Ka san ita siyasa ba a raba ta da wai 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 ɗin da aka ce idan ka ɗauka ka ɗau gaibu, idan kuma ka bar ta ka bar labari. Wai ana ta zawarcin madugun ɗariƙar Kwankwasiya na Afirka, Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, domin dawowa APC a bashi takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen 2027. Me fatan ku akan wannan?
Ni yanzu nake ji a gurinka.
Za ka ba da wannan labarin.
Eh to, amma ba ku da fata kuma?
Fata mu abin da duk mai gidanmu yanke shi muke kai. Mu mun ce mu makafi ne, ba mu san kowa ba banda Dan Musa.
Har yanzu a haka kuke idan ku a rufe?
Haka muke Idan mu a rufe, duk inda ya zo ya ce sai mu ce sami ina wa ɗana.
Ba kwa tsoron
Amma dai muna nan da jam'iyyar mu mai littafi da hula ilimi.
Ba kwa tsoron wata ran garin wannan makarantar taku ku yi tuntuɓe kuma a faɗi?
Ai ba za a yi tuntuɓan ba, ai idan sa ya ihe mu gani. Duk tunanin da imani da hangen da imani da ganin da in dai hi bai tuntuɓe mu ba za mu tuntuɓe.
To amma jam'iyya mai littafi da kace kuna nan a cikinta, ana magana kamar ba ta da makoma a ƙasa, ba mata da rijista, mai kayan daɗi aka sani.
Yau ai su waɗanda suke fitinan ma ba sun ce sun haƙura sun fita sun bata ba, fitinannin da suke fitinar kuma kakka manta sanda suke wannan maganan ma, sannan aka zo aka yi hukunci a kotu, kuma kotu bayan haka ita INEC ita ta je ran da aka yi taro da wani tsohon shugaban ƙasa Babangida yi taro, daga gurin taron da aka yi na cika shekararsa kaza, ranar mai girma injiniya ya baro gurin taron ake taimaka waya, INEC ta zo NEC meeting da za a yi, don Allah ya taso ito izo ya taso, suka kai ƙarfe 5 suna NEC meeting sannan suka tayi. Ba ka da rajista, INEC za ta yi attending din meeting ɗinka?